To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu kallon mu, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, wannan amana ce wadda wani bawan Allah ya turo bayan ya ga wannan karatu akan cewa wannan yarinyar a kai mata wannan kuɗi domin wato ta ci abinci kuma ta rage wannan damuwar da ake ciki. Wannan yasa muka yi ta neman inda yarinyar take, domin a makabarta kawai na same ta. Na same ta ne a makabarta, don haka ban san inda take ba. Na danka ta a hannun wani ya ɗauko itace, na ce ya tafi da ita. Ya ce mun ai ya san su, ya sani suna zuwa cin tsintsiya ne a wancan lokacin, abin da ya gaya mu. To shi ma ɗin tun da na rabu da shi ban san inda yake ba. To amma dalilin aikowa wannan kuɗin ya sa dole sai da muka yi ta nema, muka yi ta nema, muka yi ta nema, har sai da muka gano ƙauyen da yarinyar take da kuma gidan da take. So yau ga mu a gidan, ga yarinyar nan. Me sunanki? Sunanta Aisha, amma da ce sunan mahaifiyata ne. Mahaifiyata sunanta Aisha. Saboda haka ga kuma babanta. Menene sunanka? Sunansa Adamu ne. Kuma kaga to abin ya zama gida. Aisha mamata ce, sannan shi kuma mai sunana ne. Saboda haka abin haka Allah ya haɗa shi. Wannan kuɗi da mutumin nan ya bayar, za mu danƙa shi a hannun yarinyar. Ga su kuɗin. Saboda haka ki saka hannunki ki karɓa, sai ki miƙa wa babanki. Yau a'a, ta karɓa a tsayin da ya tukunna. Karɓi, ga sunan 90,000 ne aka ce a kawo miki saboda ki je ki rage wannan damuwa da ake ciki na wannan tsabar rayuwa da ake ciki. Kuma ga mahaifinta ya shaida, gashi nan mun ba da kuɗi. Dan jawabin da zan ƙara akan shine, ya jama'a waɗanda duk suka kalli wannan abun ɗin, ba cewa muke su kawo mana wani abu ba. Abin da muke roƙon mutane shine, al'umma duk inda kake akwai mabukata, akwai waɗanda suke cikin wahala. Mutane su je asibitoci su ga yadda ake shan wahala, mutane su shiga bakin kasuwanni su ga yadda ake shan wahala, mutane su ga abubuwa yadda suke, makwabta da sauransu. Kowane mutum yana da dama idan yana da wani abu da zai taimaki yan uwansa ya taimaka. Manzon Allah ya ce babu abin da ya fi alheri kamar ka saka ma wani mutum farin ciki bayan yana cikin baƙin ciki, ya fi kai itikafi a masallaci. Wannan bawan Allah da ya bada wannan kuɗin, wallahi ina rantse muku da Allah, ni ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba, ban sani ba. Abinda ma yasa za mu ɗora, saboda yana bibiyar mu don ya ga cewa mun sauke wannan amanar da ya bamu, mun kawo ma ita wannan yarinya, kuma mun zo gidansu, mun zo har ƙauyen, kuma ga kuɗin mun danƙa mata. Muna roƙon Allah ya amfanar da ku wannan kuɗi din. Wannan shine abin da ya kawo mu, kuma muna godiya jama'a da Allah duk masu bibiyar mu, wanda yake da hali ya taimaki wanda bai da shi. Ba magana ce ta ka aiko ba, don mun sha wahala wajen neman samun inda yarinyar nan take kafin hasali ma sai da wasu mutane suka taimake mu, suka ɗauko mu a mashin, motar mu ba za ta shiga gurin ba, saboda haka muka ajiye. Don haka ba burin mu bane a cewa za a kawo mana wani taimako kuma a sake cewa ka. Duk wanda yake da damuwar zai taimaki wasu, ya taimaka ma waɗanda suke na kusa da su. Irin wannan yarinyar da take da wannan larura da sauran ire-iren su suna nan burjik a ko'ina. Na haka kowa ya taimaka ma wanda yake ganin zai iya taimaka masa wanda yake cikin wahala. Allah Ubangiji ya taimake mu. Shi kuma wannan da ya bayar, yadda ya faranta, Ubangiji Allah ya faranta masa, Allah ya ƙara masa dukiya, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye shi, ya kiyaye masa dukiyarsa, ya tattara mu a cikin gidan aljanna. Ga babanta nan, ban sani ba ko zai faɗi wani abu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun gode, Allah saka da alheri. Halin da muke ciki. Ya Allah, mun gode maka abinda kai. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Mun gode, Allah saka da alheri.
Amin, amin.
Assalamu.
Amin, amin.